Competition, the negative ultimate answer for the great one. Am I a kid?
To, labari da dumi-dumi a halin yanzu shine wani faifan bidiyon Mustapha Naburaska shine ya karaɗe shafukan TikTok a masana'antar TikTok baki ɗaya, inda a halin yanzu dai an yi ittifaƙi ba a taɓa yin irin wannan turancin da Naburaska yi ba, domin ana ta raɗe raɗin cewa ma an bashi award ɗin best speech ever. Shi dai wannan ragargazan turanci da Naburaska ya yi an ɗauko shi ne daga cikin wani faifan scene na wani fim ɗin da suka gudanar tare da Umma Shehu, inda Naburaska da yake baɗe Umma Shehu da turanci, wanda hakan ne fa ta kai ta kawo mutane da dama suka dinga cece kuce a comment section. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gane idan ku kana, daga nan sai mu dawo mu leƙa comment section ɗin.
I wanted to walk out on the silent. That is the reason why at the competition, the negative ultimate answer for the great one. Am I a kid? Am I a kid?
To, bari mu leƙa comment section ɗin mu ga me da me aka tattauna. Inda AK ya ce, "The most dangerous situation, haha." Sai daga nan kuma Alayi Riko ya ce, "Wannan da ji turancin Ivory Coast ne." Sai daga nan kuma Aisha Ardo ta ce, "To me am aiki?" Sai daga nan kuma D Yellow One ya ce, "What the hell is key?" Sai daga nan kuma 222 ya ce, "Ina babban kai yake?" Sai daga nan kuma Sweet Isa ce, "Movie title please." Kana daga nan kuma Fatima Zara ta ce, "Wayyo Allah na, in ba da na ga an rubuta ba, wallahi sanda na kalla ban fahimci me yake cewa ba, na zaci kwabarsa kawai yake yi. To amma me am aiki ke nufi ban gane ba." Shine Walid ya ce mata, "Am I a kid?" To wannan shine kaɗan daga cikin comment section ɗin. So saboda haka mu ma ku creating comment section a jikin wannan bidiyo, ku min tagging Baban Kai. Ya kamata Baban Kai ya zo shi ya fayyace mana gaskiyar wannan turanci na Naburaska da ya faɗa ko ba daidai ba ne.
Dan sai ba ya shekara kamar 700 a ce ya kamata a yaye shi.
To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta wanda yake trending a halin yanzu na maganan Jikan Malam, ko kuma mu ce tafsiri da Jikan Malam yake yi kunya kunya a cikin jihar Kano, shine fa ya shigo faifan bidiyon mu a yau, inda ya magana akan Adawa. Wannan bayani na Adawa da ya faru ne bayan da ɗalibin Jikan Malam ya antaya masa wata tambaya akan Adawa, inda Jikan Malam ya bayyana masa cewa fa Adawa Allah bai taɓa yin halitta irinsu ba, sannan kuma da fatar giwa ma suke yin guga, kana kuma sai sun shekara 700 sannan a fara tunanin ma yaushe za a yaye su. Kana kuma Jikan Malam ya ƙara da cewa idan har fa za yi wa Ba'are aski, to jikokinsa yake ɗauka kusan guda 80 ya zuba su a kansa, sannan kuma su yi ta yin aski har wani a cikin su ma ya gagara ganin ɗan uwansa saboda tsananin nisan gun, sannan kuma da bishiyar giginya suke sakacin haƙori. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon, kan cika ku da surutu, sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna min following.
Wai alagafarta malam, ya yanayin girman Adawa yake?
Adawa, Allah ya ce ban taɓa halitta mai girman su ba. Dan sai ba ya shekara kamar 700 a ce ya kamata a yaye shi. Manyan su da fata giwa suke guga, da giginya suke sakacen haƙori. Idan za a yi wa ba'ade aski, jikokinsa zai taro kamar su 80 ya zuba su a ka, sai sun daɗe suna askin, a masu askin wani bai ga ɗan uwansa ba. Wallahi ba'ade guda ɗaya daga nan Wudil ce na tafi Kano, sai ya je kamar yar gaya kana hango tudun duwawansa.